Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ba'du. Insha Allah za mu zo da bayanai game da wannan sabuwar shekara ta musulunci. Kamar yadda muka saba da shekara ko ta miladiyya ko hijiriyya in ta kama, za mu ɗan yi tsokaci da kuma taimako ga 'yan uwa da muke bayarwa domin a samu a wuce wannan shekara lafiya cikin yalwar arziki da kuma buɗi da falala da tsari. A wannan shekara ta kama a yau, ranar Juma'a kenan, a yau kai Alhamis, wannan shekara ta kama ta hijiriya, ya zanto yau Alhamis 1 ga watan 1, hijira 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, 2025. Wannan shekara ta hijiriya tana ƙunshe da abubuwa da yawa na ban al'ajabi, da abubuwa da za su faru, da kuma abubuwan da za a yi amfani da su na addu'o'i da ismullahi azim. Wannan shekarar za mu yi ƙari har da itatuwa da saƙe-saƙe wanda za a yi amfani da su domin a samu dafa'i da jalabi na wannan shekara ɗin baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, insha Allahu za mu kalli wannan yanayi na wannan shekara ɗin ta mahanga daban-daban. Za mu kalle shi ta mahanga addini na musulunci da kuma tarihi da kuma ilimin falaki da ruhi da kuma lissafi, sai kuma addu'o'i da za mu kawo da kuma magani da za mu saki insha Allah. Za mu dunƙule bayanan gabaki ɗaya akan wannan abin da na faɗa da kuma wasu abubuwa wanda malaman musulunci suka haska da kuma malamai wanda suka shafi magani da sauransu, kamar irin su Imamu Ghazali da Albairuni da Alfarabi da sauransu dai, da manyan malamai na falsafa na da da na yanzu duk sun yi bayani akan irin wannan. To insha Allahu wani abun daga maganganunsu za mu ɗauko, wani abun kuma za mu haɗa da abin da yake na zamani da abin da ya shafi abubuwa na gargajiya da al'adu. To wannan bayanin za mu yi shi ne a game da musan burjin da shekarar ta kama a kansa da planet time da ta kama a kai da kuma manzila da sauransu dai. To wannan shekara ta kama a kan burjin Sarɗan, shi ne burjin huɗu ma'i. Kamawa ta akan wannan yana magana akan abubuwa da suka shafi ruhi da kuma jin ƙai da tausayi. To a wannan shekara wannan zai yi tasiri matuƙa, harkar abin da ya shafi ruhi, gyaran ruhi da kuma tsarkake ruhi da wanke shi da kuma jin ƙai da tausayi. Sannan planet sanda shekarar ta kama shi ne ƙamar, that is moon, shi ne planet wanda yake da sharafi a wannan lokaci. Shi kuma yana da alaƙa ne da juyi na halitta da kuma mafarkai da kuma motsi na zuciya. Shi ma wannan zai yi tasiri a wannan shekara ɗin, abin da ya shafi gyaran zuciya da mai da ita zuwa ga Allah da tsantsanta aiki saboda Allah da kuma gyara ta daga mummunan ɗabi'a zuwa sabuwa, in mutum ya dage kenan. Manzilar kuma da a wannan shekara ta kama a kai ita ce ad-dira'u, manzilar zira. Saboda haka wannan kuma yana nuni zuwa ga kariya da kuma abin da ya shafi aiki da kuma tsaro da kuma damammaki da za a samu a wannan shekara ɗin. Za a samu kariya idan an dage, za a samu sakwarkwacewar tsaro, amma kuma za a samu kariya daga baya in an dage. Sannan kuma za a samu damammaki da kuma ayyuka da sauransu dai. Wannan a taƙaice kenan. Saboda haka idan muka kalli abubuwan ta fuskar addini, wannan shekara ɗin ta zamto shekara ce sabuwa kuma ta hijiriyya, kaga abu ne sabo. Saboda haka in muka kalle shi ta wannan fuska, kamar yanzu wani abu na tsohon abu ya wuce, ma'ana sabuwar rayuwa ta kama. Yauwa, sabuwar rayuwa ta kama. Idan mutum ya fawwala a haka, insha Allah zai gyatta abubuwansa kuma zai sabunta su. Kuma hakan yana nuna cewa akwai maganar tsarkin zuciya da kuma komawa zuwa ga Allah.
Yawwa, da kuma rage saɓani tsakanin halittu. To wannan shekara tana ƙunshe da wannan. A tsarkake zuciya, a koma ga Allah, da kuma rage saɓani tsakanin mutane. Saboda haka shekara ce wadda za a samu matsaltsalu na matsalar zamantakewa kamar ta aure ko ta tarayya. To amma idan aka zauna kuma aka sulhunta zai sulhuntu, aka gyara zai gyaru, kuma za a fara al'amura wanda suke masu falala da banƙaye sosai. Sannan in muka kalli shekara ta fuskar falaki, zai zamto tana da alaƙa da zuciya da mafarkai da kuma abin da ya shafi hikima. Yawwa, bayan hikima kuma wannan shekara tana magana akan abin da ya shafi kuma abin da ya shafi kwantar da hankali. To wannan abun ya ƙunshi a cikin wannan shekara ɗin. Sannan muka kalli shekara ta fuskar tarihi shine kamar tafiyar da duhu ne zuwa ga cikin haske. Yawwa, so kamar kwatankwacin hijira. Yawwa, an fita daga duhu ne zuwa haske. To wannan shekara kamar za a fita daga cikin duhu ne kuma zuwa haske. In muka kalle ta ɓangaren ruhi, tana magana akan fuskantar jarabawa da samun sauƙi bayan jarabawa ɗin. Eh, saboda za a samu takurewa na ruhi sosai a wannan shekara ɗin, da ƙuntatawa da baƙin ciki da sauransu. Amma idan aka yi amfani da wasu addu'o'i da wasu itatuwa, insha Allah za a samu sakewar ruhi da safa'insa da tsarkinsa da falala. In muka dube ta hanyar lissafi, za mu ga hijirar in muka haɗe 1447, muka yi ma'ana numerology ɗin shi, muka haɗe shi 1000 mu sa ta a ɗaya, four, kaga 1447. To idan muka haɗe shi gaba ɗaya zai bamu lamba 7 ne. Saboda haka lamba 7 ita ce take tasiri a wannan shekara ɗin. Da kuma lamba 7 lallai lamba ce mai tsananin ɗimbin tasiri sosai, tana da sirrika na tashin hankali. Eh, akwai sirrika sosai. Allah ya nannaɗe abubuwa a cikin lamba 7, kuma ya sanya abubuwa da dama sun zama lamba 7. Saboda haka wannan shekara ce ta sirrika da kuma asirai da za su warwatsu ƙwarai da aniya. Saboda wannan 7 ɗin abin da ta tara na falala da sirri da ɓoyayyun al'amura. Idan muka duba za mu ga kwanaki da Allah ya halitta daga Lahadi zuwa Asabar kwana 7 ne. To shi ne sirrin da yake ciki. Sannan muka duba za mu ga sa'ayi 7 ake, Safa da Marwa da ake hawa Safa da Marwa. Sannan idan muka duba za mu ga sammai guda bakwai Allah ya yi su, sab'a samawatin ɗibaƙa. Sannan idan muka duba ita ma ƙasan bakwai za mu ga guda bakwai Allah ya yi su. To wannan shi ne idan muka duba da kyau za mu ga bakwai maɗalubi ce. Saboda haka wannan shekara ce idan mutum ya sa abin da yake nema a gaba zai same shi cikin gaggawa bi iznillahi. To wannan kenan a taƙaice. Saboda haka abubuwan da wannan shekara take ƙunshe da shi na ban al'ajabi, duba idan muka haɗe gaba ɗaya fannin addini da kuma ruhi da falaki da tarihi na manya-manyan malaman musulunci irin su Alberuni kamar da na kawo da su Imamu Ghazali da suka yi bayani akan irin wannan shekara ɗin. To abubuwan da wannan shekara take tafe da shi, akwai 'yan fitintunu da za su faru a wasu yankuna na duniya. Amma za a samu kuma nasarori a idan ga wanda suka yi tawakkali a wannan fitintunu ɗin. Sannan za a samu rikice-rikice na siyasa da kuma rikici na zamantakewa, walau aure ko ta mu'amala tsakanin mazaje ko mataye. Za a samu wannan rikice-rikicen a cikin wannan shekara ɗin. Sannan za a samu tashin hankali da samun mafita kuma a lokaci guda. Za a samu tashin hankali da samun mafita a lokaci guda. Sannan kuma idan muka duba za mu ga ita wannan wata ɗin ta fara da watan Muharram. Ita wannan shekara ɗin watan Muharram shine wata na farko. To yana alamta mana cewa za a fita daga tsohuwar rayuwa zuwa sabuwa. Duk wanda ya himmata akan haka to zai yi farin ciki a cikin wannan shekara ɗin. Yana da kyau a fara sabbin abubuwa na ci gaba, to mutum zai ga abin da ya sa a gaba ɗin ya cimma burinsa bi iznillahi. Yawwa, domin idan muka duba watan Muharram da shekarar ta fara ɗin da shi, Wata yana cikin arba'atun hurum, ma'ana watanni guda huɗu masu alfarma, yawwa, na Rajab da Ramadan da kuma Zulhijja da kuma Muharram. Yana cikin wata masu alfarma sosai. Wannan wata ɗin na Muharram a yanzu da muke cikinsa yana da kyau a dage da addu'a da dafa'i da jalabi a cikinsa. Insha Allah za a samu duk abubuwan da ake nema a cikin wannan wata ɗin. Sannan kuma dama ce sabuwa wannan shekara ɗin domin fara tsarkake zuciya da kuma inganta addini da kuma yin tawakkali ga Allah. Abin da shekara take ƙunshe da shi kenan, dama na yin waɗannan abubuwa. Sannan kuma shekara ce ta bincike da basira, saboda shekara ce da za ta buƙaci zurfafa tunani da ilimi. Wannan shekarar za ta buƙaci zurfafa tunani sosai da kuma ilimi. Yana da kyau mutum ya zauna shi kaɗai ya shiru ya yi tafakkuri cikin khalqus samawat, to zai yi mamaki, zai yi mamakin irin abin da zai riska na ilhama da ilimi. Sannan kuma mutum ya dage da neman ilimi kuma ya yi abubuwa na sabunta ƙwaƙwalwa da getta ilimi, to zai samu abin da yake nema bi iznillah. Sannan kuma shekara ce take ƙunshe da sirrika da kuma karantarwa, domin wannan shekara ce wadda za ta zo da abubuwa ɓoyayyu, za ta bayyana su. Akwai abubuwan da suka faku amma in Allah za su yi revealing a wannan shekara. Sannan ana son zama cikin shiri a wannan shekara da kuma yin tunani. Sannan za a ƙarfafa ibada da kuma addu'a da neman hikima da ilimi da basira a wannan shekara ɗin. Mutum ya wannan zai samu dacewa. Sannan ana buƙatar yin shawarwari kafin mutum ya aiwatar da wani hukunci a wannan shekara ɗin, saboda gujewa saɓani ko kuma gujewa wata illa ko matsala da ka iya faruwa idan babu shawarwari akan wannan abu. Sannan shekara ce take cike da sirri da kuma tarihi da kuma asraru sosai da sosai. Saboda haka a yi ƙoƙarin kare kai daga fitina da kuma gyara rayuwa da kuma yin shiri. Sannan a tashi tsaye da kuma ƙoƙari. Sannan kuma wannan shekara buɗewa ce ga masu neman ilimi da ruhi. Yawwa, sabon farawa da kuma sauyin zuciya. Wannan shekara lallai buɗewa ce ga wanda suke neman ilimi da ruhi, da abin da ya shafi gyaran ruhi ko dafa'i ko jalabi ko abin da ya shafi aljanu ko ruhanai kamar tamlikinsu ko kuma wani abu da ya shafi gyaran ruhi. To idan mutum zai yi shi a wannan shekara ɗin zai samu fatahi sosai kuma abubuwa za su tafi yadda yake son su bi iznillahi, zai samu nasara. Sannan akwai abubuwan da za su faru na kwan gaba kwan baya a cikin duniyar nan. Yauwa, sai a tashi tsaye da addu'a. Sannan za a samu tashin hankula a wasu yankuna na duniya da yaƙe-yaƙe a wasu yankuna na duniya a wannan shekara. Sannan kuma za a samu yin mafarkai masu nauyi wanda sun shafi irin mafarki na haske ko tsuntsaye ko ruwa da jini. To wannan duka alamu ne na abin da ya shafi canji wanda yake da alaƙa da wankin zuciya da kuma samun mafita a cikin al'amuran da aka sa a gaba a cikin rayuwa. Sannan kuma a wannan shekara ɗin har wa yau za ta zo da rikice-rikice wanda ba a zace su ba, ba zato ba tsammani za a ga rikici a nan ya faru, rikici a nan ya faru. Saboda haka addu'a ita ce magani. Sannan za a samu bayyanar shugabanni sabbi ko kuma a samu juyin mulki a ƙasashe daban-daban a wannan shekara ɗin a duniya baki ɗaya. Sannan za a samu fitowar wasu mutane wanda suke masu tasirin gaske sosai a ruhi ko kuma addini. Sannan aljanun ruwa da na iska su za su fi tasiri a wannan shekara. Aljanun ruwa da na iska za su fito sosai kuma za su taka muhimmiyar rawa, za su yi tasiri a wannan shekara ɗin. Saboda haka ƙalubale kuma da wannan shekara take tafe da shi, zan lissafo su suma yanzu sai a nemi mafita a nemi maganinsu. Na farko akwai hassada. Hassada za ta yi yawa a wannan shekara ɗin da kuma saɓani da rashin fahimta a zamantakewa, walau ta auratayya ko kuma ta wasu mutane daban. Sannan za a samu matsalolin zuciya da kuma mafarkai masu nauyi da kuma tashi tsaye Daga fitina. Ma'ana za a samu shigowar fitintunu, to ana buƙata a tashi tsaye sosai. Sannan kuma za a dinga mafarke-mafarke na aljanu, na abubuwa marasa daɗi, wanda duka addu'a ita za ta yi maganin wannan. Annabi yana cewa la yuradul qadar illa du'a. Wannan kenan a taƙaice na abin da ya ƙunshi wannan shekara da abubuwan da za su faru a taƙaicen taƙaicewa. An je karatun namu ba irin nawa shekarun baya ba ne. Ba zan mu kawo adadin hijira da adadin sutura na sauransu mun tsallake saboda abin da ya ba lokaci. Haka ma 'yan uwa da suke ta tambaya wai ba karatu ne na sabuwar shekara, sai a yau yanzun nan da nake sa karatun a yanzu nake yin sa dan dai a samu fa'ida da amfanuwa. To yanzu zan kawo mana addu'a da Ismullahi Azim da dafa'ai da jalabai na wannan shekara ɗin, wanda in Allah ya sa mutum yana yin wannan, to Allah zai shiga wannan shekara lafiya ya fita lafiya. Cikin dafa'i da samun jama'a da jalabi da rufin asiri da kwanciyar hankali. Na farko akwai addu'a da sunna ta koyar cewa idan sabuwar shekara ta taho ko ta gabato ko an shigo, to akwai addu'a da aka koyar wadda za a dinga yi. In Allah idan mutum ya yi wannan, to Allah zai amintar da shi, zai sa kuma ya samu duk abin da ake nema na tasiri da dafa'i da jalabi a wannan shekara. Addu'a ita ce a kiyaye, ba sai wannan shekara ba, ko ta Turanci ko ta Larabci, ko wace iri mutum zai iya yi. Ita ce Allahumma adkhilhu alaina bil amn wal iman was salamatu was salami wa ridwanin minar rahmani wa jawazi minash shaitani. Wannan ita ce addu'a da ake so idan shekara sabuwa ta taho mutum ya yawaita yin ta. Haka in ta shigo ya yawaita yin ta, to zai samu albarkarta. Allahumma adkhilhu alaina bil amn wal imani was salamatu was salami wa ridwani minar rahmani wa jawazi minash shaitani. Fassara: Allahumma ya Allah, adkhilhu alaina, ka shigo da wannan sabuwar shekara gare mu, bil amni wal imani, muna masu amintattu, masu lafiya kuma masu imani, wassalamatu wassalami, ko muna kuɓutattu ko muna masu cikin aminci, wa ridwani minar rahmani, ko muna yardaddu ga Ubangiji Ar-Rahman, wa jawazi minash shaitan, ko muna ababen tseratarwa daga shaiɗan. Mutum ya wannan, Allah zai kiyaye sharrin shekara, Allah kuma zai bashi abin da wannan shekara ta ƙunsa. Addu'a ta biyu shine mutum ya yawaita karanta wannan addu'a da zan kawo yanzu. A kowane dare ake son mutum ya dinga karanta shi har shekara ma ta ƙare inda ya samu dama. Domin idan yana karanta ta zai samu tsarkin zuciya, zai samu alkhairin shekarar da duk abin da ta tattari. Addu'a ta ishe shi jarabi da dafa'i. Ita ce Allahumma ja'al hadha al'ama ama khairin wa fatahin wa nasrin wasrif anna fihi al-bala'a wal waba'a wal fitan ma zuhara minha wa ma batan. Wannan ita ce addu'ar. Allahumma ja'al hadha al'ama ama khairin wa fathin wa nasrin wasrif anna fihi al-bala'a wal waba'a wal fitan ma zuhara minha wa ma batan. Fasara: Allahumma ja'al hadha al'ama ama khairin. Allahumma ya Ubangiji, ij'al hadha al'ama, ka sanya wannan shekara sabuwa da muka shigo, ama khairin wa fatahin, ta zamto shekara ta alkhairi a gare mu da kuma buɗi, wa nasirin da nasara. Wasrif anna fihi bala, Allah ka juyar da bala'i daga kanmu a cikin wannan shekara, wal waba'a da annoba da za ta shigo, Allah ka kare mu, wal fitin da duk wasu fitintunu da za su shigo a wannan shekara, Allah ka tsare mu, ma zahara min ha ma batan, fitinar da ta bayyana da ma wadda bata bayyana ba, duka na bala'i da annoba, Allah ka kare mu. To wannan ita ce addu'a ita ma da sunna ta koyar, da mutum ya riƙe ta zai samu dafa'i da falala da buɗi da haske sosai. Sai a kiyaye. Sai sirri na uku shine mutum ya yawaita karanta suratul qamar. Yawa suratul qamar, saboda shekara ta wata ce, saboda a ƙamar ta kama a surdan. A yawaita karanta suratul qamar sai a yi addu'a. Sai a yi addu'a, in Allah za a samu dafa'i da jarabi. Sai sirri na huɗu shine mutum ya karanta Fatiha a ƙafa uku, sai Ayatul Kursiyu ƙafa uku. Ayatul Kursiyu tana cikin Baƙara aya ta 255, sai kuma suratul Ikhlas, Falaki, Nasi, duk wani a yi su ƙafa uku uku. Idan aka yi sai a addu'a ta dafa'i da tsari da ibdari Allah zai wa mutum. Sai sirri na biyar shine mutum zai ya dinga karanta suratul Jinni da suratul Dukhan da kuma suratul Lahab Tabbata da kenan. Akai akai, wannan ba sai kullum ba, akai akai a wannan shekarar mutum ya yawaita karanta waɗannan, domin a shekara ce take ɗauke da annobobi da masifu da fitintunu da kuma 'yan jefe-jefe da sauransu. Idan mutum yana karanta wannan, yana yawan karanta su, in Allah da Allah zai kare shi daga duk wata fitina da samun dafa'i da jalabi da kariya daga shaiɗanu. Suratul Jinni, Dukhan da Lahab, a yawaita karanta su ko ƙafa ɗaya ne akai akai. Sai sirri na shida shine mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa biyu, ɗaya ya je ƙofar gidansa ya binne ta, ɗaya kuma ya samu jikin bangon gidansa ko fasawa ne ya yi ko wanda rami ya sa a ciki ya rufe. To in Allah da Allah zai kare wannan gida da mutanen gidan daga duk wata bala'i da annoba da za ta shigo a wannan shekara, duk wasu fitintunu da rashin zamantakewa mai kyau, to Allah zai kare wannan gida bi iznillahi. Sai kuma ɓangaren jalabi, samun jama'a, samun muhabba, kuɗi, ɗaukaka, farin jini da duk abin da mutum yake nema na rifa, to ga abin da zai karanta. Ana son a karanta wannan addu'a da zan kawo bayan sallar alfijir, bayan sallar asuba. Yauwa, kafin rana ta ɗago ake son mutum ya zauna ya wannan aikin a kullum. Yauwa, in kuma ba zai iya ba, da duk sanda da ya samu lokaci kafin sallar asuba, in kuma an riga an yi asuba a wani lokacin da bai son sai ya zauna ya yi mafita wal amri, istighfari, sai ya ɗora aikin. Me za a karanta? Shine a karanta sunayen Allah masu tasiri, masu ƙarfi. Zai iya karanta ya Wadudu, ya Wahabu, ya Basitu, ya Fattahu, ya Razzaku. Kowanne ya ƙafa 70 70. Ya Wadudu 70, ya Wahabu 70, ya Basitu 70, ya Fattahu 70, ya Razzaku 70. To in ya karanta wannan sai ya karanta Fatiha ƙafa bakwai, sai ya karanta Kursiyu ƙafa uku, sannan sai ya addu'a. Ita ce Allahumma ftah li abwabar rizqi wal qabuli kama fatahtaha li ibadika fi sininal khairi wal baraka. Wannan addu'a ake son mutum yayi sai ya shafa. In Allah zai samu jalabi na wannan shekarar, duk abin da yake nema na kuɗi, na mulki da ɗaukaka, Allah zai bashi. Addu'a ita ce Allahumma ftah li abwabar rizqi wal qabuli kama fatahtaha li ibadika fi sininal khairi wal baraka. Fassara: Allahumma ftah li, Allah ka buɗe min abwabar rizqi, ƙofofin arziki, wal qabul da kuma karɓuwa, kama fatahta, kamar yadda ka buɗe ta, li ibadika, ga bayinka, fi sinin alkhairi, a shekaru da suka shuɗe na alkhairi, wal baraka, da albarka. Wannan shi ne. Sai kuma addu'a da za a yi domin tsari daga sharrin mutane da sharrin aljanu da kuma abin da yake faruwa a gida na firaƙu da fitintunu da sauransu. Abin da za a yi shine a samo aloe vera, ita ce wasu ke cewa sabara, Larabawa suna ce mata sabbar, ita ce aloe vera, ina ga an san ta ba. To in aka samo ta sai a yayyanka ta a jiƙa ko a ɗebi ruwanta a zuba, sai a samu ƙusɗul hindi sai a haɗa su a jiƙa su a ruwa. In aka jiƙa sai a zo wannan ruwa a tofa kursiyu ƙafa bakwai, a yi falaki da nasi ƙafa bakwai bakwai, a tofa a cikin wannan ruwa. Bayan ya jiƙu sai a karanta wannan addu'a a ciki. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, ƙafa uku a tofa. To ruwan sai a ɗauko a yayyafa a cikin gida daga soro ko ina cikin ɗakunan gida. Don Allah duk wani aljanu da wata musiba da wani bala'i zai fice daga wannan gida. In ma babu daidaito za a daidaita, komai zai daɗi a wannan gida, zamantakewa za ta yi kyau insha Allah. Ko musamman wannan aikin ana son a yi shi ran Juma'a. A cikin wannan shekara Juma'a za a iya yi. Sannan ga wani dafa'i shi ma da ibɗali sihiri. Yauwa, shi kuma ana son a karanta shi ran Juma'a bayan sallar magariba a cikin wannan shekara ɗin a kowane lokaci. Abin da ake karantawa shine mutum zai niyya ya istighfari, sai ya karanta ya Badi'u, ya Ghafuru, ya Halimu, ya Mubdilu. Abin da mutum zai karanta kenan. Ya Badi'u, ya Ghafuru, ya Halimu, ya Mubdilu. In ya karanta wannan sai kuma ya karanta aya ta cikin Suratul Furqan, aya ta 70, sai ya karanta sau 21. Ita ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahim, ƙafa 21. Mutum ya wannan zai samu fatahi da jalabi da buɗi da haske. Sai kuma magani. Itatuwa da suke tasiri Da tsirrai da suke da tasiri a wannan shekarar shine akwai tazargade, akwai aloe vera, shi ce sabara, akwai kustul hindi, shine turawa suke ce mata costus, sannan kuma akwai habbatus sauda. Waɗannan abubuwa suna da tasiri matuƙa a wannan shekara. Idan aka riƙe su, za a samu tsarkakuwar zuciya da wanke zuciya da korar aljanu da duk wani ruhi wanda ba shi da kyau zai barka insha Allah. Tazargade za a iya jiƙa ta, sai mutum ya dinga wanka da ita. Yau in dai za ka wanka da ita, to insha Allah duk wata matsala ta mayu ko ido ko sammu ko hasada ko baki zai sauka daga kanka bi'iznillahi a wannan shekara ɗin. Sannan kuma za a iya hayaƙi da ita. Aikinta kenan a wannan shekara, za ta yi aiki sosai. Sai aloe vera, ita kuma ruwanta ake tsotsa, irin mai ruwan nan, kusan tana maganin ƙuraje, tana maganin kyan gashi, tana maganin ciwon ciki da sauransu. To ruwan aloe vera ake tsotsa ko kuma a shafa shi a jiki, ko kuma a matsa ruwanta a cikin ruwan wanka a je a yi wanka da shi. Yauwa, to shi ma ana samun fatahi da dafa'i da jalabi da shi, da kuma korar shaiɗanu da kuma samun tsarkin zuciya da tsarkin rai sosai da sosai. Wannan shi ne. Sai kuma ƙustul hindi, shi kuma a tafasa shi ake. In aka tafasa, sai a dinga ɗiban ruwan ana sha a rana sau biyu, a sha da safe, a sha da dare. Sannan abin da ban kawo ba, akwai zogale, zogale gandi, shi ma zai tasiri a wannan shekara matuƙa sosai. Shi kuma za a samu ɗanyen shi ko busasshe ko dakakke, sai a jiƙa. Idan ya jiƙu, sai a dinga sha da safe kan a ci komai. Yauwa, a dinga shan shi da safe a kan a yi karin kumallo kenan. Saboda zai ƙarfafa garkuwar jiki, sannan kuma zai gyara jini, sannan kuma zai kyautata ƙwaƙwalwar mutum. Aikin da zai mai kenan. Saboda a wannan shekara ana buƙatar wannan. Ana buƙatar garkuwar jikin mutum ta yi ƙwari, sannan ya dinga tunani mai kyau da kuma riƙe abubuwa. To amfanin zogalen da zai jiƙa kenan ya dinga sha. Insha Allah za a samu fatahi da jalabi sosai idan aka riƙe wannan sirrika da wannan ayyuka. Sannan ga haɗi kuma da mutum zai, idan haɗi zai yi ya dinga shan sa, shi ma zai yi sosai. Haɗi na farko shine za a samu ƙustul hindi cokali guda ɗaya, sai a samu gel na aloe vera, ma'ana ruwan aloe vera a zuba, sai a sami kuma cokali guda na zuma shi ma a zuba, babban spoon. To idan aka zuba, sai a nemi ruwan sanyi kaɗan, sai a haɗa a kwaɓa. To ana son mutum ya sha da safe, yau kuma ya sha irin wannan haɗin still da yamma. To wannan in dai mutum yana yin wannan, to insha Allah duk wata matsala ta jinnu ko iska ko yana firgita a bacci ko yana razana ko yana muggan mafarkai, musamman zai sha kan ya kwanta, to insha Allah wannan dai zai ƙaurace masa, zai kauce. Sai haɗi na biyu, ana tafasa ƙustul hindi, idan ya huce ruwan, sai a samu ruwan aloe vera a zuba a ciki, sai kuma a nemi zuma sai a zuba, sai a dinga sha safe da yamma. To wannan in mutum ya haɗa wannan, su ne dafa'i da jalabi da itatuwa na wannan shekara domin amfana ƴan uwa da abokan arziki. Abin da kawai muke buƙata shine a mana addu'a. A kuma lambar waya ga wanda yake buƙatar ƙarin bayani saboda rikodin in yayi nisa. Wannan kuma haɗa-haɗa in mutum ba zai iya haɗa ba, zai iya mana magana mu haɗa mu aika masa ko a ina yake a duniya. Lamba ita ce 08147274735. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.